Hukumar DSS ta bankaɗo shirin haddasa rikicin addini a wasu jihohin Najeriya. Za ku ji cewa Aliko Dangote ya yi asarar dala miliyan 900 a kwana ɗaya. Idan muka leƙa ƙasashen Turai kuma, za ku ji cewa Iran na shakkun allurar rigakafin corona. Waɗannan da ma wasu su za ku ji a cikin shirin Duniyar Labarai daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept. Yau Laraba 13 ga watan 1 shekarar 2021. Sunana Isa Sani Randawa tare da abokan aikina. Sai ku biyo mu sannu a hankali domin jin cikakken shirin.
Isa Sani Randawa.
Shugaban kamfanin Dangote Alhaji Aliko Dangote ya yi asarar dala miliyan 900 a hada-hadar hannun jari ta Najeriya, kamar yadda jaridar kasuwanci ta Bloomberg ta bayyana. Jaridar Bloomberg, wadda ke bayar da rahoto kan mutum 500 waɗanda suka fi kuɗi a duniya, ta nuna kuɗin Dangote sun ragu daga biliyan 18.4 a ranar Alhamis zuwa biliyan 17.5 a ranar Juma'a, wanda hakan yasa ya sauko daga mutum na 106 zuwa na 114 a jerin masu kuɗin duniya, kamar yadda jaridar The Punch ta ruwaito.
Gwamnatin Najeriya ta sa hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna da wani kamfani mai suna Mota-Engil Group don gudanar da aikin shimfiɗa babban layin jirgin ƙasa daga Kano zuwa Maraɗi da ke jamhuriyar Nijar. Aikin, wanda gwamnatin ta ce za a kammala nan da shekara ta 2024, zai lashe kuɗi dala biliyan 1 daga miliyan 959. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN ya ambato ministan sufurin ƙasar Rotimi Amaechi a cikin wata sanarwa na cewa aikin na da nufin haɗe ɗaukacin Najeriya da layin dogo. Ambasada Yusuf Tuggar jakadan Najeriya ne a Jamus, ƙasar da za a samu kuɗin gudanar da aikin, kuma yana ɗaya daga cikin jami'an gwamnatin Najeriya da suka shaida sa hannu kan yarjejeniyar. Zainab Suleiman, Duniyar Labarai.
Hukumar DSS ta bankaɗo shirin haddasa rikicin addini a wasu jihohin Najeriya. Cikin sanarwar da ya fita a ranar Litinin, Afunanya Peter, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar tsaron ta DSS, ya ce jihohin da ake shirin kullawa mugun zaren sun hada da Kaduna, Kano, Sokoto, Plateau, Lagos, Oyo, Rivers da kuma wasu jihohin da ke yankin kudu maso gabashin Najeriya. Hukumar tsaron farin kayan ta kuma yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar kaiwa shugabannin addinai da wuraren ibada farmaki. Don haka kamata ya yi jama'a su guji dukkanin lamuran da za su iya tayar da hatsaniya. Kazalika kuma da fatan jama'a za su gaggauta kai wa jami'an tsaro mafi kusa tsegumi akan dukkanin abin da ba su aminta da shi ba. To yanzu kuma sai ƙasashen waje. Majalisar Dokokin Iran ta yi kira ga gwamnatin ƙasar da ta haramta amfani da rigakafin corona da aka sarrafa a ƙasashen yamma. Sai dai gwamnatin shugaban Iran Hassan Rouhani ta nesanta kanta da irin waɗannan kiraye-kiraye. Matsayar ta majalisar na ƙara jaddada shakkun da jagoran addini na Iran Ayatollah Ali Khamenei ya nuna a game da rigakafin a makon da ya gabata. 'Yan majalisar sun ce tun da dai har aka fara samun labarin rigakafin da ƙasashen yamma suka sarrafa ta haifar da rashin lafiya da kuma mutuwa a wasu wurare, to bai dace Iran ta yi amfani da ita ba. Gwamnatin shugaban Iran Hassan Rouhani ta nesanta kanta da irin waɗannan kiraye-kiraye, sai dai ita ma dai ta nuna damuwa kan sahihancin rigakafin. Duk wannan da yana zuwa ne bayan da Hukumar Lafiya ta Duniya WHO da wasu ƙasashe suka yi bincike akan rigakafin ba tare da sun gano tana da illa ga lafiyar ɗan adam ba.
Shi garkuwan matasan Hausa adali ne, tafiyar shi ba ya cutar kowa. Shi garkuwan matasan Hausa mai sarauta ne, ba irin ta 'yan koyo ba. Kuma garkuwan matasan Hausa ko matasa ya kira ba sake amsawa ba. To me yasa hakan kun gane? Gaskiya adalcin da duk yake yi mana ne shi ya sanya matasa ba za mu juya baya. Garkuwa na matasa yana gari ko baina, in ya ce ai maka za a maka ba ƙarya ba. Kun ga alƙawali ya cika shi ba shirme ba.
Mutume na ƙwarai shi ake gani da yabawa, garkuwa na matasa na Hausa, sannu da fama. Barka da shekara ɗaya da naɗi mun ka zo mai wa garkuwan matasan Hausa. Abdul Jabbar na Guga Global haziki ne, Allah ya ƙara ƙaro girma.
To duka duka ƙarshen labarun kenan. Da fatan kun ji daɗin kasancewa da shirin sashen Hausa na Randawa Media Concept. Kada ku manta za ku iya subscribing channel ɗinmu a YouTube, wato Duniyar Labarai, domin samun dukkanin labaranmu da shirye-shiryenmu ma da zarar mun ɗora su kuma a cikin lokaci. Kafin na yi sallama da ku, a madadin dukkanin abokan aiki na na wannan lokaci, musamman ma waɗanda kuka ji muryoyinsu a cikin shirin da ma waɗanda ba ku ji muryoyinsu ba.
Zainab Suleiman.
Ni da na gabatar a wannan rana, Isa Sani Randawa, nake cewa mu kasance lafiya sai wani lokaci.